للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات إنه القرآن حيث المعجزات.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka, masu sauraronmu da kallonmu da bibiyanmu a cikin wannan shiri, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar kullum, yau ma muna tare da manya-manyan malamai. A dama na akwai Dr. Abdulkadir Ismail Kabara, a kuma hannuna na hagu akwai Sheikh Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa, sai kuma ni da nake tsakiya, Muhammad Nazifi Inuwa, wanda muke yin nazari da duba a cikin ayoyi na Alkur'ani mai girma. Idan ba a manta ba, muna cikin shafi na 22 a cikin wannan Ƙur'ani bugu na Misra, ko muna cikin Suratul Baƙara, wanda mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 142 a cikin shirin da ya gabata, kuma har ma Sheikh Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa ya fara duba cikin aya ta 143, wanda ita ce faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: qad nara taqalluba wajhika fis sama'i falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram wa haythuma kuntum fawallu wujuhakum shatrah wa innal ladhina utul kitaba la ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim wa ma Allahu bighafilin amma ya'malun. To wannan aya, cikin bayanan da malam ka fara yi a cikin wancan shirin da ya gabata, ka yi nuni da ishara zuwa ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ta fatan, yake kwaɗayin a mai da shi alƙiblarsa ta asali, ita ce alƙiblar da kakansa Annabi Ibrahim ya kalla, ita ce Baitullahi haram. Kuma isharar da kai yadda Annabi yake ta ƙoƙarin kamar ina kallon sama, kamar yadda Allah ya faɗa: qad nara taqalluba wajhika fis sama'i, haƙiƙa mun riga mun ga yadda jujjuyawar fuskarka take a sama, kana sauraro kuma kana tsinkayen abin da zai zo maka na canjin wannan alƙibla. To nan akwai wani tahqiq da ɗaya daga cikin malaman tafsiri yayi dangane da ita hadisan canjin alƙibla ɗin nan. Kaga daga cikin akwai ruwayar da ta nuna cewar wannan abin ya faru a sallar azhar, wata ruwayar ta nuna cewar an yi abin a sallar asuba. To sai kuma waɗanda suka tafi akan cewar wannan abin ya faru a can Quba ne, wasu kuma suka ce a ƙiblatain. To amma ta haƙiƙin da na ga wasu daga cikin malaman tafsiri sun yi, wanda sun dogara da wata magana da aka nakalto daga Imam Mujahid, yake cewa wannan masallacin, malam, da kai ishara zuwa gare shi na Banu Salima, wannan kabilar, wannan unguwar dai, kaga wannan masallacin ana cewa da shi Masjidul Qiblataini, wanda wasu suna ta ƙoƙarin su kore su ce a'a, ba shi din ba ne, wanda ya tabbata Quba ne. Amma kamar yadda shi Mujahid ya kawo atharinsa, ya nuna cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam yana wannan unguwar aka saukan masa da wannan ayar. Watan baya masallacinsa, ba kuma a gidansa yake ba, yana wannan unguwar. Kuma abin mamakin, yana daga cikin guraren da ake ba da misali da su akan ƙur'anin da ya sauka ana sallah. Tunda ai kaga Imamu Suyuti ai ya faɗi nau'i na ƙur'ani ko ayoyin sauka yau na dare na waye.
Sosai nahari, safari ka gani.
To wannan ayar sun ce tana daga cikin ayoyin da suka sauka ana sallah. Domin shi Imam Mujahid ya ce Annabi yana cikin sallah azahar ya yi raka'a biyu, yana cikin wannan raka'a biyun aka saukar da wannan ayar.
Sallah.
Aka ce da shi falan qad nara taqalluba wajhika fis sama'i falan walliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatr al masjid al Haram. Sai aka ce i juya. To daga nan ne aka juya. Kuma zaka ga wani abin mamaki, in ka je masallacin yanzu za ga alƙibla guda biyu ce, ga ta inda ake kallon gabas ɗin, ga kuma waccan tsohuwar. To waɗanda watakila ko ba su je makaranta ba ko ba su tambayi malamai ba, sai ka ga suna sallar nafila. Da an shiga masallacin sai a sallah raka'a biyu a kalli gabas, a yi sallah raka'a biyu kuma a kalli sham.
Kalli kudu arewa, kalli kudu da arewa.
Yawa. To bayan canjin alƙibla babu wata sallah da za ka yi wacce za ka kalli wani guri. Duk sallar da aka ce mutum ya yi ya kalli wani guri ba gabas ɗin da aka ce a kalla ba, to ya nuna wargi yake, wasa yake, ba sallah yake yi ba. So malam.
Allah ya saka da alheri. Wato idan muka duba qad nara taqalluba wajhika fis samai falan nuwalliyannaka qiblatan tardaha, abubuwa guda biyu. Wato yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato saninsa da Allah da ladabinsa ga Ubangiji, da Ubangiji da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai furta taqallub, kaga manufa ba kura ma ido yake ba, manufa kamar ka iya cewa ya kalla ya sauke, kamar irin abin kana so Ubangiji ka san abin da yake cikin zuciyata, ban faɗa ba, amma saninka da abin da yake cikin zuciyata ya Ubangiji, ni dai ina son abu kaza zai faru. To da Ubangiji subhanahu wata'ala kuma ya tashi yi masa saboda wannan ladabin da ya yi da bai ambata ba, to kaga akwai abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake so, sai aka ce ba ce marfalan walli annaka qiblatan tuhibbuha ko tahwaha ba, a'a tardaha. Saboda haka, saboda Ubangiji ya san abin da manzon Allah ya fi so shine zaɓin Allah. Saboda haka idan Ubangiji ya zaɓa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama to shikenan. Saboda haka tardaha, wanda zaka yadda zaka aminta. Tunda a can baya ba a gaya misali wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai bayyana ba, amma Ubangiji ya san wanda zai gamsar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan yana daga cikin abin da zai zamanto ɗaya daga cikin warafa ana laka dhikrak. Saboda har wanda ba musulmi ba idan ya san labarin musulmi to ya san Ka'aba, ya san garin da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manufa kamar ambatan manzon Allah ba zai gushe ba, tunda dole za a fuskanci can. Da a ce wani waje ake fuskanta sai ma amanta da garin manzon Allah, to amma babu yanda za a yi amanta da inda wahayi ya fara da kuma har inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fako. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala idan mutum ya bar mar abu ya zamanto bai ta'allaka da shi ba, ya zamanto ya ta'allaka da Allah, to sai Ubangiji ya yi mar abin da ya zamanto zai faranta masa rai. Ubangiji subhanahu wata'ala misali da ya ce masa, da ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatrahu. Wato sai mutum ya tambaya ce to a da ne yanzu muna da lokacin campus, ko muna da lokacin campus za mu iya gane inda alƙibla take. To waɗanda suke da can, ka ɗau misali mutum makiyayi ne wanda zai zamanto bai san komai ba, ba shi da geography, ba shi da komai, amma kuma sai ya fuskanci alƙibla, matuƙar shi musulmi ne, kuma a duk inda yake a duniya. Kamar wani darasi ne ake koya musulmi cewa mu al'umma ce wanda duk inda muke sai mun san inda muke, domin idan baka san inda kake ba, ba za ka san inda kake, wato inda za ka tafi ba, ballantana ka san inda kake fuskanta. Saboda haka mu musulmi duk inda muke sai mun san inda muke, kamar yadda kake cewa da Bahaushe yana cewa ba shi da alƙibla. To ashe musulmi dole ya zamanto yana da alƙibla, kamar yadda zai fuskanci alƙibla saboda yana nufin Allah, to kamar haka zai fuskanci alƙibla saboda yana nufin lahira, yana nufin lahirarsa. Kuma duk inda yake, ko ba shi da campus, ko ba bai san ma komai a game da waɗannan geography ɗin ba, dole ya zamanto ya san waɗannan. Ubangiji subhanahu wata'ala da ya rufe mana da cewa innal ladina utul kitaba la ya'lamuna annahu al-haqqu, an ya'lamuna, ma'ana ba wai sun sani ba ne kadai, sun sakankanci. Ilmi ma'anar yaqin, kamar yadda malaman tafsiri suke fara cewa yaqinan sun tabbatar in dai an aiko wani manzon to za a canza wannan alƙibla. To amma duk da wannan sanin yaƙinin da aka yi, can baya za mu koma kan cewa son zuciyar suke bi. Saboda haka kuma kamar yanda malam ka faɗa wancan shirin, waɗansu shiri na baya, kan cewa wanda ya zamanto da son zuciya yake bi, wannan an wanke hannu daga gare shi, duk abin da aka yi ba zai canza ba, saboda ya riga ya zama wawa.
Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala ya sifanta su da wawaye, kuma da yaƙinin da suke da shi, amma ba za su bu ba. Saboda haka wannan yana nuna wato cewa al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya yi musu tagomashi, kamar yadda malam kake faɗa cewa Allah ya shiryar da su, kuma wannan shiryarwar da ya musu baiwa ce da ya musu. Na'am.
To Allah ta'ala ya ce wala in ataita alladhina utul kitaba. Wato a nan kaga an buɗe wannan aya da sharaɗi kuma da rantsuwa. Malamai suka ce duk sanda aka haɗa sharaɗi da rantsuwa to jawabi ɗaya za a amsa, ko a amsa na rantsuwar ko a amsa na sharaɗin. La an ce wallahi, kama ka ce wallahi tabbas. In kuma sai aka sa sharaɗi, ga rantsuwa ga sharaɗi, kama ka ce wallahi kuma ka ce in kaza. Ataita alladhina utul kitaba, da za ka je wa mazuwa littafi waɗanda aka ba su littafi, bi kulli ayatin, duk wata hujja da wani dalili, tunda aya a nan yana nufin hujjar da za ka bayar, tunda da aya ake kafa hujja kuma da nan ake tafiya. Allah ta'ala ya riga yanke tsammani wa wato Annabi alaihi salatu cewa ba waɗannan mutanen ba za su taɓa yadda da shi ba, su taɓa bin sa ba, su taɓa gamsuwa da shi ba. Sai ce ma tabi'u qiblatak, da za ka zo musu da duk wani dalili, duk wata hujja, ai a littafin ku akwai, tunda Allah ta'ala ya ce wa innal ladhina utul kitaba la ya'lamuna annahu, sun ce annahu din yana koma kan annabi, sun san annabi gaskiya ne, ya arifunahu kama ya arifuna abna'ahu, ko kuma annahu wannan canza alƙiblar da za a yi tabbas zai faru. So da haka kamar a littafinsu akwai wannan, kuma alama ce ta tabbatar da annabi gaskiya ne. To kamata ya ce lokacin da mutum ya zo da abin da kake jin gaskiya ne ka yadda da shi. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da tafiya akan alƙibla ɗaya, to da sun samu hujja da za su kafa hujja cewa to ai kai mu a littafin mu annabin da aka gaya mana zai canza alƙiblarsa ta koma kaza, to kai kuma ba ka canza taka ba, da haka wannan dalilin ba mu yadda da kai ba. Kuma da aka zo za a canza abin da suka san gaskiya ne za a canza din, sai kuma suka fito suna cewa me yasa kuka canza? Ma'ana rashin canzawar hujja za su kafa akan su kibi, canzawar kuma tabbatar da abin da aka faɗa ne a littafin su. So da aka jarabawa guda biyu ce, jarabawa gare su cewa yanzu ne za su ƙara tabbatar da cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne. To dan Allah ta'ala ya kwantawa da Annabi sallallahu alaihi wasallam zuciyarsa da ransa cewa ka fita sha'anin ahlul kitab ɗin nan, kawai ka je kai musuluncinka. Sai Allah ta'ala ya ce to kowane irin dalili zaka kawo musu, ma tabi'u qiblata, ba za su taɓa bin alƙiblarka ba, ma ba su taɓa bin tsarinka ba, domin alƙibla tana ɗaukar mafuskantar sallah da mafuskantar rayuwa gaba ɗaya. Musulmi yana da aƙida alƙibla ce, yana da ibada alƙibla ce, yana da tasa mu'amala, yana da nasa hawiya, kamar sibga talla ɗin nan. Tirarre ne, rinanne ne, sananne ne. Duk da ka fita sai an gane kan azhar tai, in la'asar tai sai an gane ka, in azumi sai an gane ka, in an zo haji sai an gane ka. Baka da wani abu da zaka iya ɓoye kanka kana musulmi. Dole sai an gane musuluncin a tare da kai, domin kamar kai wa kanka fenti ne da musulunci, ba yadda zaka iya ɓoyo. Ba yadda za a yi musulmi ya iya ɓoye musulunci sai ya bayyana shi, ko a halinsa, ko a ɗabi'arsa, ko a kamarsa. Simahum fi wujuhihim min athar sujud, ba zai ɓoyi ba. To sai Allah ta'ala ya ce to su ma a tsakaninsu bari ka ji Allah ya gaya mana sirrin Yahudu da Nasara a wannan aya. Sai ya ce wa ma anta bitabi'in qiblatahu. Wannan kuma wato daraja ce Allah ya fito da ita manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kama Allah ta'ala ya ba da shaida kan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai taɓa yin wani abu da zai biye ma wani abu na daban ba. Wa ma anta bitabi'in qiblatahum. Wasu ka ce wa ma anta bitabi'in qiblatahum, kamar a kaka kuskura, kamar labari ne amma da nufin umarni, kaka kuskura ka bi. Wasu ka ce a'a, ai a bar shi a labarinsa shi yake nuna darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen Allah. Allah ya ce su ba za su bi ka ba, to bai ce kai kakka bi su ba, sai ce na kai ba za ka bi su ba. Kaga isma ta fito. Ta manzo Allah sai ma'asumi ne, da haka in ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a aqidarka da ibadarka da mu'amalarka da akhlaq ɗinka, to ka kauce ma duk wata barna, ka bi daidai. Wa in tudi'uhu tahtadu. To sai Allah ta'ala ya kuma ya tona musu asiri su, shine ɓangare na uku wannan aya, wa ma ba'dhum bitabi'in qiblata ba'd. Su ma a tsakanin su ba za su bi juna ba. Duk masu saɓani za ka ga a tsakaninsu ba za su bi juna ba. Duk wanda ya kauce ma gaskiya za ka ga cewa to in ka haɗa su su ma ba su iya bin juna ba, domin tunda suka ƙasa haɗuwa akan gaskiya to a san zuciya ma ba za a haɗu ba.
Tunda son zuciya shi sararin samaniya ne, ba shi da ɗakin, ba shi da rufi, faɗi gare shi, kowa zai iya ƙarawa ko ya rage. Yasa ga abubuwan son zuciya suke karɓar ƙari, suke karɓar wato ainihin wato rage. Na'am.
To yanzu nan akwai abubuwa da za mu sake fahimta a nan. Yanzu maganar da kake na maganar masu son zuciya da ba za su iya haɗuwa ba. Kaga nan sai aka ce da Annabi sallallahu alaihi wasallama, la in ataita wala in ataita alladhina utul kitabi kulli ayatin ma tabi'u qiblataka wa ma anta bitabi'in qiblatahum. Kai ba za ka bi nasu ba, wa ma ba'dhum bitabi'in qiblata ba'd. Sannan a junansu ma ba za su haɗu ba. To abinda za mu fahimta a nan gurin, in ka duba tarihin musulunci, in kana karanta tarihi na musamman, in na ce tarihin mutanen da suke kan turba daidai, za ka ga koda sun samu saɓani, to za ka samu ba asalin addinin ba ne aka samu. Akan iya samun saɓani a cikin furo rassa na addini. Shi yasa za ga fuqaha sun yi saɓani akan abubuwa da yawa, ko an saɓani akan fahimtar aya, ko akan fahimtar, amma ka zo aƙida an haɗu.
Amma ka zo aƙida sai ga duk a haɗe suke.
Duk abin da kaga an yi saɓani da shi a babin aƙida, to la'alla bai shiga babin aƙidar
Bai yi zurfi ba.
Bai zurfi ba.
ba ne, bai zurfi ba. Amma in dai yayi zurfi, shi ba za a iya saɓawa a kansa ba. Na ɗaya kenan. Sannan abu na biyu, su ahlul kitab in kana son su gamsu da kai, to sai dai ka bar naka ka shiga nasu.
Ta tattabi
Walan tarda ankal yahudu hatta tattabi walan nasara hatta tattabi millatahum. Ko dai ka bar nakan ga baki ɗaya, ko kuma ka lalace. Mutum ya zama wanda ake cewa ya zama agwagwa ake cewa, yawa ya manta tafiyarsa ko hankaka.
Ko hankaka.
To sun ce wai akwai yau wanda yake da tafiyarsa miƙaƙƙiya ce, sai ya zo ya kasa ya
Ba tafi bai ya manta nasa bai yau. Ya kwaikwayi na wani.
kwaikwayi ta wani, bai iya
Bai gama
Ya bar
wancan
iya ba.
waccan kuma bai dawo tasa ba.
ba kuma ya manta tasa. Yau to sai dai in zaka zama haka. Sannan can faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce fa walli wajhaka shatr al-masjidil harami, kaga wannan umarnin zaka iya takaita shi akan annabi shi kaɗai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Fa walli wajhaka. Duk da dai larabcin alkur'ani da usulubin alkur'ani, duk inda aka ba annabi umarnin yin wani abu, in dai ba a takaita abin a kansa ba, to umarni ne ga al'ummarsa.
Ya shafi.
To amma dan kada wani ya ce to ai wannan umarnin nasa ne shi kaɗai, kamar wanda suka yi wa maganar zakka fahimta ba daidai ba, da Allah ya ce khudh min amwalihim sadaqatan, da suka tashi ridda sai suka ce ai da shi ake, shi zai karɓa tunda yanzu baya nan, kaga ba sai an turo ni ya zo ya karɓa ba. To a nan dan kada wani ya je ya samu wannan shubuhar a ransa, sai aka ce wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum.
Wallu wujuhakum shatr.
Wato kuma musulmi a duk inda kuka kasance, to ga inda ake so ku kalla in za ku yi ibada. To a nan akwai wata mas'ala ta fiqihu da ake tattaunawa. Nan da aka ce fawalli wajhaka shatara, nan kuma aka ce fawallu wujuhakum shatarahu, duk an yi amfani da iri abu guda biyu, shatru, wanda shatru a larabci kaga ina nufin nisfu, wani lokacin yana zuwa da ma'anar wijha, yana zuwa da ma'anar wajhu ko kuma nahwu.
Shatar.
To a nan sai aka ce idan kana cikin Ka'aba kana kallo ta, to baka da ikon da zaka iya kauce mata, ita zaka kalla, ko ta gaba ko ta baya ko ta hagu ko ta dama ko ta kudu ko ta arewa ko ta gabas, ita zaka kurawa ido. To amma idan ka shiga gurin da yake an kewaye Ka'abar, kamar yanzu ka fito daga cikinta, to kaga a nan gurin sai dai kai amfani da shaɗaru kenan, watan wujiha zaka kalla yawa. To idan kuma ka fita daga Maka gabaki ɗayanta, ita kuma ina zaka kallo? Aka ce to sai ka kallo Maka.
Nahau. Jiha.
Kaga in kana ganin Ka'aba ka kalle ta, in ka fita daga cikinta ka kalli ginin da yake kallanta, in ka fita daga ƙasar gabaki ɗaya sai ka kallo Maka.
Sai ka magana.
Shi yasa ga duk duniya duk inda musulmi yake Maka yake kallowa, ya danganta kuma da yadda Maka take da ƙasarsa.
Makka yake kallo. Idan muka duba wala in ataita alladhina utul kitaba bi kulli ayatin ma tabi'u qiblatak, ana malamai suka ce wato Ubangiji subhanahu wata'ala da ya zo maganar wato ahlul kitab sai ya ce tabi'u, sai ya amfani da fi'ili. Amma da aka zo kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai aka yi amfani da jumla ismiya, ma anta bitabi'in, dan ya nuna taukidi kan cewa wani abu ne ma babu girgiza, kamar yadda malam yake maganar cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu wannan girgiza. Saboda haka ba za manzon Allah ba zai taba girgiza ba, saboda jumla ismiya tana da ƙarfin da tafi ƙarfin jumla fi'iliya, wato ƙarfin nuna cewa ba za a sauka daga kan waɗannan abubuwan ba. To su ma Yahudu da aka zo magana da Nasara tsakaninsu, to wannan ne yake tsakaninsu akan bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa yanzu zaka yi mamaki Ko a wannan yanayi da muke ciki, rikicin Yahudawa da Nasara, za ga irin maganganu da Yahuda suke faɗa akan Nasara. Hakin ka rinka cewa to gashi suna faɗar abu kamar tare suke, amma munanan maganganu da Yahudu za su faɗa akan Nasara ba sa iya faɗa akan Musulmi. Wato munin abin da suke faɗa, za su ce maka za su iya zuwa masallaci su yi ibadarsu na Yahuda, za su ce maka za su iya zuwa. Haka ce za su je misali coci fa, sai su ce ai waɗannan idolaters ne, wani fa masu bautar gumaka ne. Saboda haka ba ma, saboda haka yi tunanin za su haɗu ɗin nan, ba za su taɓa haɗuwa ba. Kuma wannan ne ke ƙara tabbatar mana cewa abin da Ubangiji Subhanahu Wata'ala yake gaya mana cewa fa inna ma hum fi shiqaq wa in tawallaw ɗin nan, tawallin su sai ya zamanto fi shiqaq. Ko wani istinbadi da akwai wato latifa da shi ma ɗaya daga cikin malamai yake magana da Ubangiji Subhanahu Wata'ala ya ce wani ummatan wasata, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai aka ajiye shi a waje ɗaya. Ahlul kitab ba za su bi hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ma ba za su bi hanyoyin junansu ba. To kamata ya ce wato bangarori ne kamar ba guda ɗaya ba guda biyu ba. To amma malamai sai suke cewa in mutum ya duba duba na tsanaki, wasatan ɗin nan ba fa yana nufin lallai hagu da dama ba. Idan ya zamanto kana kan daidai, kai ne wasat. Ya zamanto duk gaba ɗaya waɗansu na ɗaya ɓangaren, to waɗancan su ne zamanto fi shiƙaƙ ɗin, manufa sun kaucewa hanya. Saboda haka da aka ce al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallama wasatan ɗin nan, dukkan waɗansu suna wani wato kamar ka ce ɓangare, musulmi kuma suna ɓangare guda. Duk wanda ya zamanto ya tashi ba akan musulunci yake ba, ɓangare guda yake. Ba wai wannan yana nan wannan yana nan ba ne, kamar yadda za a fahimci wasat a yanda misali yanda ko da'awar wasatiyya ta zamani da ake yi, a ce ok misali kuɗan lallabo waɗannan, kuɗan lallabo waɗannan, to wannan ya fi kama da mudahana, wadda law tudhinu fayudhinu, wanda kuma yana da hatsari sosai. Saboda haka mu wasatiyya a wajenmu shine kawai ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sabanin wasatiyya shine kawai ya zamanto ka bi waɗancan. To saboda haka wannan shine hakikanin mutum yana son ya san wasatiyya ta addini ta sosai, shine mutum ya zamanto ya riƙe wannan a tsarin addini.
To wani abu kuma a nan sai Allah ta'ala ya ce wala in ittaba'ata ahwa'ahum, idan ka biye masarransu. Wato kama a nan Allah yana gaya mana duk abin da ba shari'a ba ne to san rai ne. To in ko san rai ne ya kamata kai ma sai kai naka, ba sai ka bi na wani ba, tunda abin da ransa yake so ne. Kamar shi kita summa ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha wa la tattabi ahwa alladhina la ya'lamun. San zuciya da san rai shi yasa zaka ga da ai malamai duk mutumin da ya zo da abin da ya saba shari'a sai ya ce ahlul ahwa. Da ba a cewa wani ahlul bid'a ko wani ahlul kaza, kawai ahlul ahwa, masu bin san rai. In yattabi'una illa dhann wa ma tahawal anfus, ba komai suke ba sai san rai da abin da zuciyarsu take so. Kenan abu biyu ne a duniya, shari'ar Allah da san rai, babu na uku. Shi yasa suka ce ko da a wajen wato tafsirin Alkur'ani ne, malamai zaka yi sun ce akwai tafsiru bin ra'ayi. In suka wajen tafsiru bin ra'ayi sai su yi masa quyud da abubuwa guda uku, cewa ar-ra'ayil Mahmud allazi buniya alal ilmi wal adli wal insaf, cewa ba za a karɓi ra'ayinka akan fassara ayar Alkur'ani ba sai ka gina shi alal ilmi, abinda ka faɗa ɗin nan kana da madogara ta ilimi. Sannan wal adl, ka yi amfani da adalci, ba ka ɗauko wata ayar da bata cancanci wani ka ɗora masa, ko kuma ka cire aya daga kan wanda ta cancanta ka ɗora ta kan wanda ta cancanta ba, ko kuma ka zuƙe ta ko ka tsuke ta ko ka haɗe ta da sauransu da wani ba. Sannan kuma attaqwa, mutum ya zama yayi magana da tsoron Allah. To kishiyan wannan kuma shine ar-ra'ayul mazmum, wanda aka gina shi alal jahali wa zulmi wal hawa. Shine zaka ga wani wajen ittijahatul mufassirin, zaka ga akwai al-ittijahul aqdi, akwai ittijahi guda biyar a wajen tafsirin Alkur'ani. Al-ittijahul aqdi shine zaka ga wani idan ba mu'tazila ya ɗauki ayoyin Alkur'ani sai ya duba guraren da aqidarsa za ta iya shiga sai ya saka. Idan sufi ne akwai inda zai saka, idan mu'tazili ne akwai inda zai saka, in khariji ne akwai inda zai saka, in waye akwai inda zai saka, saboda yana ta ƙoƙarin wasu ayoyin su biye masarransu. Shine al-ittijahul aqdi. Zaka ga akwai tafsirai akwai wannan. Akwai al-ittija al-mazhabi, wani mazhabi ne na fiqihu. In aka zo tafsirin aya yanzu misali kana karanta tafsirin abin nan Jassas da kuma tafsirin Ahkamul Qur'an. In ka zo gurin da aka yi magana akan mayar da mace zuwa ɗakin mijinta cewa hatta tankiha zaujan gairahu, Tunda bazawara ce hatta tankiha zaujan gairo, sai su ce ai bazawara za ta iya aurar da kanta ko ba da waliyinta ba, saboda mazhabin Abu Hanifa ne. Shi kuma malamin yana, amma ka duba Abubakar al-Arabi da ya zo tafsirin ayar, shi kuma sai ittijahil mazhabin Maliki. To kaga wata ran mazhabobi suna yin tasiri a wajen tafsiri, shi sai ake al-ittija al-mazhabi. Akwai al-ittija kuma wanda yake al-lughawi. Wani zaka ga cewa ƙarfinsa
Basari yau ne ko Kufa ne.
basari ne, Kufi ne, saboda haka in ya zo aya yana ƙoƙari ya hammala ta akan mazhabin Kufi ko akan mazhabi na wato abin nan. Akwai kuma al-ittijah ma da zaka ga wato abin nan an-nahwi ko al-lughawi din ko an-nahwi, wani zaka ga yau akwai balagi ma da sauransu.
Ko balaghi ma haka.
To wannan ya nuna mana kenan cewa shi san rai komai kankantarsa shari'a ba ta goyon bayansa. Ko da abu ne ka kawo na ra'ayinka, ka yi ƙoƙari ka kafa shi da dalili, domin Allah ya jingina cewa duk mutumin da ya bi san rai bayan ga hujja ta bayyana a gare shi. Kenan kafin hujja ta bayyana a gare ka, kana yin wani abu na kuskure, kamar yadda malam ka gaya mana ran nan, mutum zai iya yin abu ya daɗe, ya shekara da shekaru yana yi a matsayin gaskiya ne a gurinsa ko daidai ne a gurinsa, saboda gaskiya bata bayyana a gare shi ba. Sai kaga Allah ya bashi uzuri. Lokacin da ya gane, to jaraba ta zo masa. Akwai wani abu da Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya yi wanda malamai da yawa kaɗan ne suke yin irin wannan, shine tarajo. Ka yi ijtihadi, tunda kamar yadda fiqh yake da mazhaba, aqida take da mazahib, shi ma ilimin hadisi mazhabobi ne. To wata za ka yi ƙoƙarin ka sai ka inganta wani hadisi a bisa fahimtarka da ganewarka. Shi kuma kana tafiya bayan ka saka shi a silsila sahiha ko ka sa shi a cikin sahihu kaza, sai bincike ya ci gaba, sai ka gano wannan hadisin ba fa ingantacce ba ne, ko wannan ra'ayin naka ba ingantacce ba ne. To ya za ka yi wajen canza wannan ra'ayin da wannan aƙida? Kaga shine ka fito kai bayani cewa wannan ra'ayin da nawa, wancan da nace da'ifi ne, na fa gano sahihi ne, wancan da nace sahihi ne, na fa gano da'ifi ne. To bayyana wannan jarumta ce da cin jaraba. Haka ne yanzu misali ina kan wani ra'ayi ko ta fahimta na shekara 10, watakila ma na yi kaset, na yi laccoci, sai wata rana ka ce a kaji malam Daura ya canza.
Ya canza.
Canzawa zuwa gaskiya ba matsala ba ne.
Kuma ilimin kenan ai.
Ilimin kenan. Kuma dama me yasa kake duba littafi, kake karatu, kake zuwa makaranta? Ai dan ilimin ka ya karu ne. To gano cewa in ce jama'a na yi fatawa akan kaza, amma yanzu bayan bincike da dalili ko faɗakarwa da wani ya min, na gano kuskure na akan fatawa na daka na sauka a kanta. Ko da ina da wani ra'ayi da wata fahimta, amma ilimi ya sa yanzu na gano wannan ra'ayin kuskure ne, na sauka. To wannan jarumta ce da mutum zai iya cin jaraba. Shi yasa ya ce martaba ce, amma wasu na kamar ci baya ne.
Martaba ce sosai.
Amma a nan ɗin, Allah gafarta malam, ka san wasu suna ɗauka yanzu kamar yanzu wani ya yi fatawoyi, so ake yi in ya zo sai ya ce ya yi kuskure lallai.
Martaba ce.
Eh, ko ba fatawa
Ba kuskure.
Yanzu kamar Imamu Shafi'i, Imamu Shafi'i da yake da magana guda biyu, fil qadim
ba dole ta zama kuskure ba. Wal hadis.
Hadith.
wal jadid da ake cewa.
Tunda ba hadisi ya samu ya rushe abin ba.
To shine ba kuma zuwa iya ce na yi kuskure a baya ba, sai dai kawai a ga fatawarsa ta canja.
Eh. Dama bambancin fatawa shi kuma da dalili. Yanzu ko shi al-imam yana cewa idza sal hadisu fa huwa mazhabi. Cewa in fatawa kai ijtihadi, kai ijtihadi ai baya tasin ijtihadi. Na yi ijtihadi akan wannan, na yi ijtihadi akan wannan, sai in ba su tafi. Amma wannan dalili ne ya bayyana a gare ni cewa abin nan da na fatawa a kansa lokacin ban ga aya ko hadisi ba, yanzu ta bayyana a gare ni ga hujja da take mai ƙarfi. Wannan dole na baya zai rushe, tunda in ra'ayi guda biyu ne, ra'ayi ba zai rushe ra'ayi ba.
To sannan ita dai kan wannan mas'alar na mutum yana tafiya akan wani abu, yawwa, i gano wani abu kuma saɓanin abin da yake kai.
Ba da ma ja haka.
Wannan ina ga duk manya-manyan malamai za ga suna da irin wannan. Yanzu ko a mazhabar Hanbaliya za ga yawanci ƙauli biyu aka fi samu.
Shi Imam Ahmad har ƙauli huɗu ana
Eh,
Kauli
samu.
to a ce yana da ya ce wannan, ya ce wannan.
huɗu ma
Kuma hatta ma a Malikiya ma ai akan sami irin wannan.
taraddudun da aka wani
To shine saboda haka wannan ba matsala ba ce. Kawai dai kamar yadda ka faɗa, mutum ya zamanto attamadi alal batili ko alal khata shine babbar mushkila ɗin, ba ka gano wani abu ka canja ba. Akwai maganar da malam ka fara magana akan ta, wasatiyya ta zamani da ake magana akan ta, kuma mafi yawanci ana kafa hujja da wannan ayar, wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan.
sai ya kafa ƙungiya ya bata wannan ayar.
Yauwa, a bata magana wasatiyya har aka samu waɗannan 'yan tanwir da ake magana haka, wanda su wasatiyyar zamani abin da ake nufi so ake yi musulmi ya salance. In ana nan mutum ya zama faro-faro haka. Yanzu kamar a ɓangaren da ya shafi hijabi da mata suke sa ko kuma shiga Wacce take ta kamala ta musulunci, sai a fito maka da wata shiga wacce take ta dace da masu irin wancan tunanin, sai a ce da kai ai in kai haka shine daidai. Kamar ayoyi wanda mafi yawancinsu yawwa, kamar ayoyi da suke magana akan wala wal bara, sai ga ana ta ƙoƙarin ko dai a yi ƙoƙarin a ce ba za a aiki da su ba, ko kuma a rage musu kaifi, a ce kawai so ake yi duk mu zama guda ɗaya.
Ba a yi wancan na annabin ba ko ba a yi wancan na ƙasa ba.
Kamar yadda kai magana jiya ko a cikin shirin da ya gabata, ai za mu iya haɗuwa da koma wani irin mutum ne, za mu kasuwanci da shi, za mu yi aiki da shi, za mu yi makotaka da shi, amma aƙidata tana nan, kuma abin da na gamsu da shi yana nan, ina kan abina, iltizami na da addini yana nan a yadda yake. Saboda haka ni bai kamata a ce an samu abin da suke cewa da shi a tamir, yawwa, kawai shikenan mutum ya riga ya bar nasa, ya zagwanye, ya bi wasu haka a ciki.
Tamyi. Ya zagwanye, ya narke.
Saboda haka ita wannan wasaɗiyya a wannan al'ummar ita ce koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin duk wani abu wanda yake shine daidai din, Annabi akan sai ya dora mutane, kuma
Koyi da annabi.
Kuma wasa
rayuwarsa in ka kalle ta gabaki ɗaya zaka ga wasaɗiyya ce a cikinta.
Haka mai bin sunna shine wasaɗiya.
sunna wasa ne shi.
Shikenan mai bin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, mai bin karantar Annabi sallallahu alaihi wasallam shine yake kan wannan wasaɗiyya din.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan ƙarshen aya da aka ce wala in ittaba'ta ahwa'ahum min ba'di ma ja'aka min al-ilmi innaka idhan lamina adh-dhalimina. Wannan zai nuna mana watan duk wani abu da za ka yi wanda zai sa ka tashi daga abin da yake shine daidai, ko ka bi son zuciyarka kai kanka, ko ka bi son zuciyar wani, zai sa mutum ya fada cikin abin da ake kiransa zalunci. Kuma waɗannan abubuwan za su nuna mana a cikar zalunci da cikar rashin adalci shine mutum ya fara yi wa hukunce-hukuncen Ubangiji itiradi. Watan Allah ya ce kaza, mutum sai ya ga ina da nasa. Allah ya so a yi kaza, sai mutum ya ga wannan na Allah ba shi yake so ya yi amfani da shi ba. Sannan za mu daɗa fahimtar cewar da aka kira wannan al'ummar da al'umma ce wasat, wannan falala ce, wannan daraja ce, ɗaukaka ce wacce Allah ya ba al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan abin da za mu daɗa ɗauka a nan, ya kamata mu yi taka tsantsan wajen watan ƙoƙarin mu ga ko sai mun farantawa waɗanda suke mun saba da su a aƙidar mu, ko kuma sai mun bi irin tunanin da suke kai. Kamar yadda aka samu daga cikin marubuta na malaman adab wanda yake cewa in kuna son ku kai matsayin da ya kamata ku kai a wannan zamanin, to duk abin da turawan yamma suke sai kun kwaikwaye su. Yace hatta da abinci da suke ci da hannun da hagu, to sai kun ɗauko abincin da kuke ci kun ɗauke shi daga dama kun mai da shi hagu. Shi yasa zaka ga wasu idan tunaninsu yayi yawa kuma suka ƙoshi da irin wancan tunanin, sai ga mutum an bashi cokali mai yatsu, an bashi wuƙa, sai ya riƙe cokali mai yatsu da hagu, ya ɗauki wuƙa da dama, sai ya yanka da dama, sannan ya sauka ya ci da hagu. Kuma wannan ya ja mu abubuwa sun kai inda suka kai hatta a wajen sutura. Za ga mata ga irin sutura wacce take ita ce sutura ta hishima, ita ce sutura ta dattaku da mutunci, sai ga mace tana neman ta bar wannan suturar. Sai ka ga shi ma namiji sai ya bar tasa suturar wacce take sutura ce ta mutunci, sai ya ɗauki suturar da ba tasa ba sai ya saka. Daga nan aka samu irin abubuwan da ake na sabulanci gaye ɗin nan, ko da irin kitso da ake yi wanda za ka iya kitso in kana da gashi mai kyau, amma kitso irin wanda waɗancan suke yi ba ni jin shi ne wanda shari'a ta yi magana akan halaccin yinsa, tunda da ka kalli gashin kai ka san ba gashin kanka ba ne, sannan ko ba gyara shi kai ba, sannan kitson ma ba kitso aka yi irin na wanda ya kamata a yi kitson ba. Allah gafarta malam.
Wato idan muka duba farkon wannan shafin zuwa ƙarshen wannan shafin, da to sai mu ƙara fuskantar wani abu guda ɗaya. Ubangiji ya ce mana sai ya ƙulu, za fa a faɗa, za a yi hayaniya, za a yi surutu. Amma wannan surutun na wawaye ne. Sai a ƙarshen ayar sai aka ce kar kuma ka bi dan sun yi surutu na manufa a cika duniya da surutu, a yi ta maganganun da za a faɗa, a soki abin da za a soka.
Ta su kanka.
In ka kuskura ka sauka, to ka zamanto ka zalunci kanka, ka zamanto cikin azzalumai. Saboda haka kenan abubuwa ne haƙiƙa guda biyu.
In ka faɗi gaskiya za a yi surutu. In ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama za a yi surutu. In ka zamanto ka ce abu Qur'ani, abu yanda Allah ya ce ai, za a yi surutu.
Kuma surutun nan har daga gida.
Kuma yau hadda ga gida. To amma gaba ɗaya dai ka'idar guda ɗaya ce, lan yadurrukum illa adha. Maganar baki ce kawai, ba su cutar da kai da komai ba. Saboda haka kar ka sauka. Idan ka sauka, mutum ya zamanto azzalimi. Saboda haka kenan a tarbiyyar mu ba ja da baya, ka tsaya akan wannan abin. Shine kuma mutum yanda zai fahimta, musamman a wannan zamanin, cewa kalqabidu alal jamri, kamar wanda ya riƙe garwashi, mutum ya riƙe. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga ya faɗa mana cewa gwargwadon yanda zamani ya daɗa nisa, gwargwadon yanda zai zamanto ƙalubalantar mutum wato akan abin. Hadisin Abdullahi Mas'ud yana cewa ai lokaci ma zai zo, ya ti alal nasi zamanun, wato mutane za su caccanza abubuwa. Yaro ƙarami a ciki zai taso, shi bai san wani abu saɓanin haka ba. Babba kuma a ciki zai tsufa. Har idan ma mutum ya yi saɓanin wannan, ya koma abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake, sai a ce ai an saba wa sunna.
Ghuyirat sunna.
To wanda kuma an bayyana mana lokacin ma tana yiwuwa ya zamanto makaranta su yawa, ko kuma gashi kaza ya yawa, waɗanda ba su da fikihu su yawaita, manufa fahimtar addini. Saboda haka kar mutum ya yadda ya sauka. Wannan wawancin za a yi, kuma mutum ya haƙura. Sannan kuma idan mutum misali, wato wani abu kuma guda ɗaya wanda idan mutum ya yi, tana iya mutum ya ga cewa mun yi, mun yi, mun yi, mutanen nan sai ƙara tafiya suke ba daidai ba. Kuma mu gashi nan muna yi, maimakon abin nan Allah ya karɓa, kamar bai karɓa ba. To wannan ba na mumini ba ne, saboda ma kana Allahu li yudhi'a imanakum. Kaɗan ɗin da mutum ya yi, Allah ya karɓa kuma ba zai tozarta ba, kamar yadda bai tozarta sallar waɗancan ba. To mu ma duk abin da mutum ya yi, komai ƙanƙantarsa, yana zaton kamar bai yi amfani ba, zai amfani. Wato irin wannan ne zai burge mutum idan yana karanta kissoshin waɗanda suka musulunta, musamman turawa. Sai ka ga wato wani abu ne an faɗa an wuce, wallahi mutum ba zai taɓa zaton wato an faɗi wannan abun ba. Sai ce ka san ko dalilin da yasa na musulunta kaza ne. Ina tuna irin wa'azin maguza da ake fita shekaru da wajen 96 kaga. Sai muka je akwai wani gari ana kiransa Alawa a cikin Kiru. To bayan an shiga an yi, mutumin nan shine sarkin arna, shine sarkin arnan abin nan ɗin gaba ɗaya. Dattijo ne babba, ƙalla kana ba shi shekara 80. Da an zo za a gaishe shi na garinsa ne, baka isa ka je ka shiga misali a matsayin wa'azi ka sai ka je. To idan aka gaishe shi sai ce ta kuje can, kuje ku nemi waɗancan irin ku, irin ku, yan uwanku, yan uwanku. Wata rana mun zo a manta, mun zo an gaishe shi a shimfiɗar ƙasa, sai ce yara ku zauna, ku zauna. Ya ce ran Alhamis ku zo zan karɓi kalma. Sai muka ƙara harɗewa. Da aka harɗe muka zauna, sai yake bayani da carbin da wato Sardauna ya bashi.
Ya taɓa musulunta kenan a baya.
Eh, an babba su, amma an tafi ɗin an ba su.
Ba koyarwa.
Eh, sai ya ce wannan yaro, wani yaro ya nuna mana bai kai shekara 14 ba. Fulatani irin masu kiwon nan a gefen ka, inda ka ga yawanci maguza akwai, za ga Fulani, rigar Fulani a kusa da su. Ya ce ya faɗa min wata kalma ta tsaya min a raina, saboda ku zo ran Alhamis zan musulunta. Me ya gaya mar ba mu sani ba, mu ma bai gaya mana ba. Kuma ran Alhamis suka zo. Ina tuna a lokacin na 96 nan su Malam Na'ibi Suleiman Wali, su Malam Jazuli, su waye, aka tafi mutum 300 ne a gidansa suka musulunta a lokaci guda, mutum 300.
A lokaci guda.
Saboda yawanci ka san idan babba ya musulunta to wannan ganima ce ba da. To irin wannan kar mutum ya yi tunanin cewa ba a imanu, imaninka ba zai tozarta ba, kai dai isar alaikal bala, kuma Ubangiji subhanahu wataala shi zai hukunci.
Wa alaina.
Allah subhanahu wataala ya sada mu a shiri na gaba. Za mu tsaya a nan insha Allah, daga nan za mu ɗora cikin bayanai da malamai suka yi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.